Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannu mu ƙara kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda muka faɗa muku ranar Monday, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi na wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Pro TV. To shine muke so mu faɗa muku content ɗin da za mu ci gaba da kawo muku, irin su abin da suka shafi labaran duniya da labaran Kano da kuma abin da ya shafi bukukkuna.
Sai dama ita rayuwa tana tattare da ƙalubale. Yanzu abu na farko, insha Allahu zuwa nan ɗan kwanaki 3 ko 4 za mu dawo ganga-ganga da kawo muku wannan labarurruka, labaran duniya, na siyasa, na Kannywood da kuma na bukukkuna da aka fi yi, wanda kuma dama a can baya ma wannan shi muka fi kawo muku a wannan tasha tamu ta Hausa Pro TV. Ma'ana mun fi kawo muku bukukunan da ake yin sa a nan arewa na manyan mutane, masu kuɗi, sarakuna har ma talakawa. To masha Allahu, kamar yadda kuka sani dai a zamanance a yanzu kowa za ku ga akwai ɓangaren da ya fi kawo a wannan harka tamu ta social media. Za ku ga wani ya ɗau kawai zallan labarai, wani kuma haka bidiyoyi haka na 'yan series da waye da waye. To za ku ga kowa da dai mabiyansa. To mu kuma wannan tasha tamu insha Allahu mun ga kun fi son irin ɓangaren abin da ya shafi biki. To shi isa a yanzu ko muka tsaya muka ƙaro idea akan abun, wanda insha Allahu duk wani bikin da zai gudana a nan arewa wanda za a yi kama daga masu kuɗi, talakawa, sarakuna da sauransu, a ko'ina ne za mu shiga mu ɗauko bidiyo mu kawo muku ita domin ku ga me yake wakana a wajen. Wanda wani lokacin sai dai ku ji labarai a gidajen rediyo ana cewa an gudanar da bikin hamshaƙin mai kuɗi a gari kaza ko a jiha kaza, wanda wasu za su na marmarin abun suna cewa dama na je, dama na je, ko kuma dai Allah ya sa in za a yi wani ya ba mu ikon zuwa. To insha Allah mu kuma za mu na zuwa har wajen muna ɗauko muku wannan bidiyo muna kawo muku ita.
Yawa, kamar yadda kuka sani, a lokacin bikin ɗan gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na da, a lokacin nan kun ga bidiyoyi da yawa wanda muka kawo muku, wanda mutane har suke mamakin a ina ma muka samu wannan bidiyon. To kasancewar muna ɗan yawo domin kawo muku abin da zai nishaɗantar da ku, ya muka je har wajen bikin, muka je muka ɗauko bidiyon da ya shafi bikin nan, har ma gun da lokacin da ake raba iPad da kuma kyaututtuka dai da duk wanda ya halarci wajen. Sai dai kasancewar rayuwa mu 'yan jarida ne masu ɗaukar bidiyoyi, mu dai ba ba mu wannan kyautukan nan ba. Da muke fatan idan akwai wanda yake ya ga bikinsa ya ƙayatar, yake ganin zai iya gayyatar mu kuma yana so duniya ta san da bikin nasa, zai iya gayyatar mu ko kuma ya turo mana da saƙo ta sashen mu na tsokaci, ko kuma za mu iya ajiye lambar mu na WhatsApp, wanda duk wani biki wanda kake tunanin za a iya tallata maka, to za mu iya zuwa har garin kowane jiha ne a Najeriya, in dai a cikin gida Najeriya ne, insha Allah za mu zo mu ɗauki bidiyon domin mu haska yi, domin wa'ansu ma su nishaɗantu. Dalilin yasa kuma muke kawo muku wannan bidiyon, saboda akwai waɗanda aka suke da ƙarancin wayewa game da wani abubuwan da ya shafi biki. Shi kuma an ce ilimi kogi ne. Akwai bukukunan manyan da za ku ga sun yi wasu abubuwan wanda za ku na tunanin zai ƙayatar da ku, ya kuma kasancewar ba wani baya da kuɗin da zai iya zuwa wannan wajen ya gani. Mu kuma sai yasa muke biyan kuɗaɗen muke zuwa garin mu je mu ɗauko bidiyon domin nishaɗantar da ku ya. Mu dama abin da yake nishaɗantar da ku muke ɗaukowa. Kuma duk labaran da kuka ga muna kawo yawanci na gaskiya ne, ba ma kawo labaran da ya zamto na ƙarya. Sai mun tantance labarin, mun gaskata gaskiyarsa, kuma mun tabbatar da abin ya faru tukuna muke kawo muku. Ko da labaran da suka shafi Kannywood ko rigime-rigime tsakanin 'yan masana'antar Kannywood, jarumai, to wannan sai mun tabbatar da gaskiyar lamarin. Mun yi bincike, mun tabbatar da eh ga mai gaskiya tukuna mu zo mu bayyana duniya abin da ya faru, dalilin da ya janyo rigimar da kuma yadda aka tsaya dai. To za ku iya kasancewa da wannan tasha tamu ta Hausa Pro TV a koda yaushe, ku ci gaba da mana subscribe, sannan da liking da share kuma, sannan kuma da comment a sashen mu na tsokaci, domin hakan ne zai tabbatar da abin da muke kawo muku yana nishaɗantar da ku, yana ƙayatar da ku, sannan kuma yana ilmantar da ku. Mun gode.